بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun fara karanta da kuma fassara ayoyin da suke cikin Suratu Yusuf daga farko. Jiya mun ji cewa Annabi Yusuf ya yi mafarki, ya ga taurari guda 11 da wata da rana gaba ɗaya suna masa sujada. Ya tambayi mahaifinsa, mahaifinsa ya gwada masa cewa yana da tsammani ko kuma yana da ƙarfin zuciyar cewa Allah zai mai da shi wani abu a rayuwa. Shi sa ya ce da shi, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq. Cewa haka nan Allah ya zaɓe ka, ma'ana zaɓi ne Allah ya maka. Kenan yana gwada cewa ko dai Allah ya masa wahayi akan cewa ɗansa zai zanto annabi, ko kuma shi ne yake fatan alkhairi akan cewa wannan alamu ne na cewa yaron nan zai zanto yana da babban sha'ani a gaba. To shi yake masa haka Allah zai cika ni'imomin da yayi akan, wato akan kakanninka, mana iyayenka, nan ya ce abawaika min qabl Ibrahim wa Ishaq. Annabi Ibrahim da Ishaq ai kaga kun ga kakanninsa ne ai. To amma gashi sai aka ce abawaika, wato aka yi maganar cewa abin nan kamar a ce iyayenka, kamar yadda cewa shi Balarabe yakan ɗauki abu uba a matsayin uba mahaifi, kuma ana kiran kaka ma uba, duk da cewa kaka jaddu ne, amma dai ana ce masa uba shi ma kaka. Amma kanin uba ko wan uba wannan ammu yake, kamar yadda Larabci yake abin nan. Sannan kuma Ƙur'ani ma ya kawo zancen ammu din, tunda ya maganar a'mamikum ko wa ammatikum, ya kawo wannan maganar. Kamar yadda wasu malamai suke ganin cewa mahaifin Annabi Ibrahim Azara, suna ganin ba babansa ba ne, wai kamar baffansa ne suke gani. Amma wato ba lallai ba ne zanto cewa baffansa ne, tunda Qur'ani ya ce Ibrahim li abihi, haka ya faɗa a gurare da yawa, li abihi Azara atattakizu asnaman aliha, wa qala Ibrahim li abihi wa qaumihi inni bari'un mimma, qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma, haka dai. So duka ya gwada cewa abin nan wato mahaifinsa ne sosai, kuma ba wani abu ba ne, ba abin aibi ba ne a ce mutum mahaifinsa ba a shirye yake ba, shi kuma shirye ne. Wannan ba abin zargi ba ne a kwata-kwata. Allah ne yake fitar da abin da ya ga dama daga cikin abin da ya ga dama. So dan mutum ya zanto wato laifin wani baya shafar wani. La taziru waziratun wazra ukhra, ita ce ka'ida ta mai wanda take mai girma a cikin rayuwa. So ba lalle ba ne ya zanto cewa idan ka zama mutumin kirki dole sai ɗanka ya zama mutumin kirki, ba dole ba ne. Kamar yadda Qur'ani duk ya mana wannan bayanan, ga Annabi Nuhu nan da ɗansa ba su daidaita ba, Annabi Ibrahim da babansa ba su daidaita ba, da sauransu. To mahaifinsa yana ganin ya ce wannan tsari ne na Allah, Allah kuma gwani ne a cikin hikimarsa, kuma masani ne da abin da mu ba mu sani ba. So amma dai wannan fatan yana nan a cikin zuciyar mahaifinsa. To sai ce laqad kana.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Na'am, ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin. Lallai ƙwarai haƙiƙa ya kasance a cikin labarin Annabi Yusuf Da 'yan uwansa akwai ayoyi masu tarin yawa ga mutumin da yake so ya yi tambaya ko ya ji ƙarin bayani. Wato akwai a cikin labarin nan akwai ayoyi, akwai alamu na nuna abubuwa, wato akwai darussa da yawa a cikin labarin Annabi Yusuf. Kamar yadda wannan shi faɗa jiya akan cewa Suratu Yusuf abin nan ce, rayuwa ce gaba ɗayanta. To ya ce idh qala Yusuf, ku tuna lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa idh qalu, suka ce yayin da ƴan uwansa suka ce, la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, lallai wallahi Yusuf da ɗan uwansa sun fi soyuwa a gurin mahaifinmu minna fiye da mu. Wato mahaifinmu ya fi son Yusuf da ɗan uwansa, wato Yusuf da ƙaninsa, su kuma ƙananan yara ne a lokacin, su kuma wayannan sun riga sun girma, manyan mutane ne. Wannan ya gwada maka cewa ɗakin su ba ɗaya ba ne, wato ɗakin waɗannan daban, ɗakin waɗancan daban. To kuma ziga tana nan ana ta yi yau da gobe, wannan ta ce kaza. Dama mafi yawa iyayen ne mata suke haddasa wannan lalata, a ce babanku bai damu da ku ba, ake kaza kaza kaza, ya bi damuwa da suwa ne, dubi ƙananan yara ne amma ya karkata a can gurin kaza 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 da sauransu dai, har kuma abu ya zo gaba ta zanto ta kullu. Musamman su waɗannan manya ne sun riga sun girma, wancan kuma ƙananan yara ne. To yadda za a ji tausayin ƙaramin yaro, haka za a yi wa mutumin da yake da gemu biya biya. Yadda za a ja yaro ƙarami a ɗauke shi ko a sashi a ƙafa ko a tau da shi a kan doki, haka za a ja yaro, haka za a ja mu abin nan babban mutum bai da abin nan ba zai ba haka yake ba, haka abin yake ba. To amma dai suka ce wallahi babanmu ya fi son Yusuf da ɗan uwansa fiye da mu, wa nahnu usbatun, alhali kuma ga mu zara ta samari ne fa ƙarfafa. Mana suna ganin idan akwai wani amfani ma da babansu yake gani a gurin ƙananan yara, to wani amfani za su yi? Su ba za su iya noma ba, su ba za su iya yaƙi ba, su ba za su iya fita fatauci ba, su ba za su iya yin wani aikin ƙarfi ba, su ba za su iya kare wani daga cikin da faɗa wata musiba ba, su ba za su iya tare wani abu ba. Wato suna ganin cewa sun kwatanta tunaninsu, wato sun kwatanta soyayya da mahaifinsu yake yi a ta fuskar cewa kamar ko akwai wani benefit da shi uban yake so ya samu da gurin wannan ƙananan yaran. Sai suka ce wani hannu usba, alhali ga mu samari ne zarata masu ƙarfi. Suka ce kai, inna abana, lalle babanmu, lafi dalalin mubin, yana cikin wani rashin sani, rashin sanin kuma mabayyani. Wato ma'ana babanmu bai san wannan ba, ma'ana mu da muke da ƙarfin nan, amma ya kasa fahimtar cewa mu ne za mu masa amfani, ba wai na ƙananan yaran ba. Shine akan shine ma da wannan dalal din, ba dalal na bata suke nufi ba, cewa baban su bata shine in suka haka ai sun yi rashin ladabi ga mahaifinsu, ba haka suke nufi ba. Abin da yake shine wato kalmar dalal tana zuwa da ma'anoni da yawa. Daga ciki shine wannan cewa wato mutum bai san abu ba, kamar yadda Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa duha wa layli idza saja ma dakar muka ma qala wal akhiratu lakum wa la sawfa wa wajadaka dallan fahada, cewa mun same ka a bisa wato rashin ilimi, baka da ilimi, baka san komai dangane da sha'anin Allah ba da kuma aike da sako na Allah subhanahu wataala, fahada, sai muka shirye da kai. To wannan dallan din ba ana nufin batacce ba, amma kuma a lokaci guda tana iya zuwa a matsayin batacce a wasu gurare, kamar da Allah yake cewa wa laqad dhalla qablahum aktharul awwalin, ko da irin waɗannan kalmomin, ko kuma ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, duk sai wannan yana nufin bata. To amma ita wannan inna abana lafi dhalalin mubin, lalle babanmu bai san, wato ba shi da ba shi da gane, wato ba shi da wani ilimi akan abin da yake kwatantawa tsakaninmu da wannan yan mutsi mutsin yaran wanda ba abin da su iya masa. Babanmu ya kasa fahimta wannan abu, wato babanmu bai gane ba, kuma rashin ganewar ma ta zama a fili take, kowa yana iya ganewa. To sai suka ce, suka zauna suka shawara, abin da ya kamata mu yi shine mu ɗauki mataki kawai. Wannan ko dama ana samun wannan matsalar, tunda an riga an yi ziga, zuciya ta ɗauka, hankali ya karkata, to sai kuma a zauna a ɗauki, sai a fara mitin, sai a ɗauki mataki. Wanda mataki? Ko dai a ɗauki matakin da za a tinkari uban shi a masa wani abu, kamar da yaran yanzu suke yi, mutum ya zo ya ɗauki, ya je ya sha wani abu, ya je samu ubansa kawai ya bubbuge shi, ko ya make shi, ko ya kashe, kamar da duk an yi wannan abin a ƙasar nan saboda zamani, Allah ya sauke. Ko kuma a tunkari yaran, wato ƙannan, Ko a halakar da su, ko a ɗauke su a ba da su, kamar yadda aka yi a wasu gurare, an ɗauki yara, an kirawo masu sata yara, an haɗa baki da 'yan gidan yayyan sun ba da ƙananan yaran, an tafi da su daji, an yi kidnapping ɗinsu. Ƙarshe wani ya je ya ga yaron, ya gan shi, ya ga ɗan uwansa ne, kuma ce to ai ya gani, tun da ya gani a kashe shi, kada a bar shi. Duk irin waɗannan sun faru. To su ma irin wannan suka ce to a yi meeting, me ya kamata mu yi? Aka zauna aka yi ta meeting. Bari ku ji abin da ya faru a meeting ɗin. Sai suka ce, Allah ya ce mai
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To sai suka ce uqtulu Yusufa, kawai ku kashe Yusuf, kawai a kashe shi, tunda yadda babanmu ya ƙwalla Faransa akan yaron nan, to ba zai taɓa ɗaga idansa daga kan yaron nan ba wallahi. Abin da ya kamata kawai mu kashe yaron nan kawai, kowa ya huta. To kun ji sharrin a kashe Yusuf. Ko kuma wannan shi ne shawarar da suka ɗauka. Amma akwai wani babban su wanda shi babban da sai ka kusan girma dai da yake, wato idan aka taru za ga akwai mai dan, wato shekaru suna sa akwai hankali. So shi babban da yake bisa hankali, wannan ita ce shawararsa. Shi kuma bai da a kashe, baya so a kashe Yusuf. Sai ya ce a'a, to ai shawara ake yi ko? Eh, to ko da kisan bai yiwu ba, utruhu, wato utruhuhu, ku jefa shi arzan, wata ƙasa, ku je ku jefa da shi a wani wurin. Ma'ana a ɗauke shi a yi nisa da shi yadda ba zai iya gane gari ba, a je wani guri can tsakar daji a jefar da shi, a dawo akan doki a guje yadda ba zai iya gane gida ba. Tsakanin wannan shawara da ta farko, wacce ta bi? Suka ce a kashe, ya ce a ɗauke shi a je a jefar da shi a wata uwa duniya. Wanne fi sauƙi? Ai na farko, ai na biyun ko akalla dai ko ba kawai zai iya rayuwa. To wannan shi ne don so da ku fara gane cewa a cikin mutanen banza ma akwai na kirki. Wato baka yi mutane abin nan, me yake cewa, kuɗin goro, ka ce gaba ɗayansu kaza ne. A cikin zaga akwai wani mai ɗan kima, akwai wanda yake darajarsa, akwai wanda zaka yi tsintar wani abu a gurinsa, akwai wanda zaka yi ɗaga masa ƙafa. Duk lalacewa mutane akwai mutumin kirki a cikinsu. Duk tsayar mutane akwai wanda yake da ɗan wani abu da zaka iya tsinta ko ka iya nunawa cewa wannan mutumin kaza ne. Ina ta magana. To hata a cikin yara da kuke yaran ku da gida, kada ka zo ki ce a ai gaba ɗaya yaran nan kaza suke yi, ai wannan yaran yan kaza ne. In akwai duk yadda aka yi baka rasa wanda akwai wani hali na kirki da zaka ɗauka a ciki da zaka iya yabansa da shi. Allah ya sauke wannan rayuwa, wannan zamanin yanzu yara ba su da aiki banda shaye-shaye da barna. To amma ina ka za ka samu a cikin masu shaye-shaye akwai kuma wanda yake yana zuwa sallah. Na kan ga wani ma akwai wanda za ka shi ya zo ya bugu din, amma zai tawo cinkus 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 ya zo ya tsaya sahun. Wani lokaci ma na riga mutane zuwa sahu sa sallah, ya kabbara sallar sa, ya nafila, ya zauna kuma yana jira, yana ta gyangyaɗin sa. In an tashi za a yi sallar, ya yi sallah a haka ba ma alwala. Wani lokaci za ka shi furufuru. Anyway, akwai lokacin da na mai wani yaro a nan magana ce masa ka je kai alwala tukunna, ai ka zo, ya zo ya yi sallah daga da kamar sai furfuru yadda ga wani guri yake san ya buge masa kan duk ko ina da ƙasa da na jashi nan waje muka fita sai je Allah, sannan ya zo ya sallah. Ya tafi je Allah kuma ya dawo ya zo ci gaba da sallah, amma a rafke yake, zuciya tana son sallah. So wannan yana da alheri, yana da alheri. Kawai jarrabawa ce wadda sai a yi masa addu'a Allah ya yaye masa ita, amma yana da alheri. So kada a yi condemning mutum gaba ɗaya a ce ai kaza ne, ko ai mutum banza ne, ko ai ta zaginsa, ko ai ta tsine masa, sai wannan abin ya zama kamar addu'a ta ƙara jefa cikin daji kuma ya zama ba zai dawo ba. Wanda babu riba dan mutum ya lalace kuma ka ci gaba da tsine masa, babu riba a ciki. Abin da ke riba shine yau ƙoƙari ka ga ka dawo da shi hanya, ko kuma ya gyaru ta fuskar ka, ko nasiha ne ko wani abu makamancin wannan, abin da ya rasa a cike masa sai ga yana iya farfadowa. To a cikin waɗannan 'ya'yan Na Annabi Yaqub suka haɗa baki akan su kashe ɗan uwansu, ɗan uwansu, jininsu, ubansu ɗaya. Kai daga ji ka san wannan ɓarnar, wato sharrin ya kai sharri a gurin mutanen nan. Amma babban sai ya ga saboda baya so a kashe shi, sai ce da ku yi wannan, a wutsura huhu ardan, ku jefar da shi wata ƙasa can inda ba zai iya dawowa ba. In kuka yi haka, yakhlu lakum wajhu abikum, fuskar mahaifinku za ta dawo tana kallon ku, ma'ana attention ɗin babanku zai dawo kanku yanzu, tunda bai da kowa yanzu ai. Ma'ana wancan ɗin da ya nace yake san sa yanzu baya nan, so dole zai karkato ya dawo gurin ku kuma ya dinga sauraron ku, yana muku magana, yana jin abin da kuke. Dole ne shi haka nan dai zai haƙura. In ya so, suka ce in ya so, wa takunu min ba'dihi qauman salihina. In ya so bayan kun jefar da shi din, sai kuma ku dawo ku gyara ɗabi'ar ku, ku zama mutanen kirki. To kun ji ba, ka yi ɓarna amma da safi ka yi, ka ce bari na yi ɓarna sai na gama ɓarna sannan sai in dawo ko sai in zama na tsatse ke tsatse. Tufka da wawara kenan. A kashe shi ko kuma a jefar da shi wata uwa duniya. Idan ya so daga baya sai mu zauna mu gyaru, mu zo muna sallah, muna azumi, muna yi wa mu biyayya, muna masa duk abin da yake so. To wannan shine shawara. Shi wannan babban, in kuka bar labarin nan kuna tafiya, ana tafiya can ƙarshe, za ku tabbatar da cewa mutumin kirki ne a can ƙarshe. Domin a ƙarshe idan mun tafi, Allah ya kai mu lokacin, Allah ya sa ba abin nan ba, cewa abin nan karatun ya kai mu can, za ku ga akwai inda yake cewa bayan sun gane Yusuf ne, bayan sun gane shi Yusuf din shi ne, bayan ya girma ya abin nan, suka ce a je a gaya baba. Da suka dawo gida sai ya tsaya ya ce, kai, ni fa ina jin kunyar baban namu, ina jin kunyar dattijan nan, mu je ya haɗa ido da ni bayan na ɗaukar masa ɗana ɓatar da shi, kuma yanzu na je na gan shi da cewa ai an ga Yusuf bayan ya san me muka yi. Ya ce gaskiya ba zan iya zuwa ba, ku dai ku je ku ƙarasa, ni ba zan shiga magarin ba saboda ba zan iya zuwa ba. Mana yana jin nauyin babansa, zan haƙura a nan gurin, ku je ku gaya masa abin da za ku ce, amma ku ce mu dai wannan ɗan naka a'a, da suka jefar da suka sai da shi da ku bayan sai da shi ne, ba shi ba ne, kanin ne ma kai, kanin aka ɗauko. Da aka ɗauko kanin Annabi Yusuf ɗin, aka zo da shi gurin Yusuf ɗin, sun gane Yusuf ne, suka dawo cewa ba zai iya zuwa kuma ya samu ubansa ba, akan cewa ya san Yusuf ya ɓata, kuma yanzu aka samu ƙaramin kanin shi ma a ji a ɓatar da shi. Yana jin tsoron babansa, duk da uban ya riga ya tsufa, ba abin da zai iya yi, amma akwai nauyi na mahaifinka, zaka cutar masa. Saboda haka ya ce ku tafi ku je ku gaya babanmu cewa ɗanka fa shi wannan ƙaramin, ba wancan babban ba, Yusuf shi wancan ya wanda tunda suna ganin kamar ba a gane ba, uba ba zai gane ba. Wannan yaron Binyamin da muka tafi da shi yanzu, to sata fa yi, sata yi, wanda ya bi sata suka kama shi. Amma mu abin da ya ɓoyu da gaibi ba mu sani ba, Allah ne ya san gaibi. Amma dai a gaban mu cewa an ɗauki abin da ya sata a cikin kayansa, amma mu ba san gaibi ba, Allah shi ne ya san gaibi. Saboda haka ku je ku gaya masa wannan labarin, amma ku gaya masa ni ba zan iya zuwa ba saboda ina jin nauyinsa. In ya yafe mani, ya haƙuri, ya gafarta mani, to shikenan sai da gida. In ba haka ba kuma zan iya zuwa ba. Wannan ya gwada maka cewa mutumin kirki ne. Wato a cikin mutanen banza ana samun da kirki. Shi nake so na fitar da shi a nan, cewa ko da mutum duk abin da mutum yake aikatawa, mu sani cewa mutum baya mallaka shari'a, shari'a a hannun Allah take. So kada a zargi mutum dan yayi wani laifi, a yi ta maimaita abu, a yi ta maimaitawa, kuma laifin nan na Allah ne, ba Allah ma aka yi laifin nan, amma a yi ta kallon mutum da wani abin kamar da ɗai ba zai, wato ba zai ce ya tuba ba. Ya sha giya ne, ya sha wiwi ne, ya yi wata barna ne, kuma An ga daga baya ya dawo, ya zo yana sallah, ya zo baya wannan abin, amma kullum maganar ake, ai wannan ai su ne yan kaza kaza, ai dan iska ne wannan yaron, ai kaza kaza kaza. To gaskiya wannan ɗabi'a ce wacce take ba musulunci ne koyar da ita ba kwata kwata. Musulunci baya yarda a yi picking on somebody, wato a zama an matsanta wa mutum, ana ta kallonsa da abu guda ɗaya, alhali ya ma riga ya tuba wataƙila. Shi kuma zunubi baya zama matuƙar akwai tuba, baya zama in dai akwai zunubi, wato mutum yana tuba, tuba kuma na gaske, to Allah yana yafe masa zunubinsa. So kada mutum ya kalli wani da zunubin da ya yi ta kallonsa da wannan zunubin kullum. Ka sani cewa shi yanda bai fi ƙarfin zuciyarsa akan wannan abin ba, kai ma taka zuciyar ba ƙarfin ta kafuwa, za ka iya afkawa irin abin da ya afka shi ko ma sama da haka. Shi sa ba a zargin mutane akan abin da suka yi na laifi. Iyakarta kawai a yau mutum wa'azi, a ja masa kunne, a gwada masa daidai, kuma a masa addu'a, kuma a manta da wannan magana, kar a gaya kowa. To wannan shine shawarar da ya bayar. Da suka ce a kashe shi, ya ce a'a, ni ina ga bai ce a'a ba a lokacin da abin da ya ce shine tunda shawara ake bayarwa, ni ma gatawa, in kisan mun ga ba zai yiwu ba, to mu ɗauke shi mu kai shi wata ƙasa mu jefar. In muka yi haka za mu dawo gida, ubanmu baya wanda zai gani sai mu dole. Shi ko wancan ɗan ƙarami dama, shi ko wancan yaron ma ƙarami ne, ba wani girma ya ba, jariri ne, ko ba a mahaife shi wataƙila a lokacin da ba fa ƙanin ba. Amma yanzu wannan ko kuma an haife shi amma yana jariri, yana ƙarami, shi kuma wannan yanzu mu je mu jefar da shi. Saboda haka sai babanmu zai dawo yana son mu ko yana fuskantar mu ko yana sauraron mu. To wannan shine shawarar da suka bayar. To sai ce
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To da muhawara ta shawara ta yawa, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan, sai zama manya-manyan shawarar da aka bayar su ne wannan guda biyu, a kashe ko a kai shi wata ƙasa can nesa a jefar. To shi wannan babban nasu, qala qa'ilun, sai ya ce wani a cikin sai ya ce qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin su, wato wasu na ganin cewa, wasu malamai suna ganin shine wannan babban nasu, ya ce la taqtulu yusufa, kawai kai tsaye ma kada a kashe Yusuf, ma'ana duk abin da za mu yi kada mu kashe shi. Kamar yadda muke yi a gida, duk abin da kishiya ta yi, miji yana kallanta yana karkata gare ta, kada ki ce a kashe ta, domin ɗaukar rai, alhakin ɗaukar rai Allah kaɗai ya san me zai yi mutum a kansa. Kada ki kuskura ki raba mutum da duniya akan wani abu na duniyar nan, domin wallahi wannan duniyar aikin banza ce. Duniyar nan, wallahi duniyar nan babu abin da za ta baka. Wannan duniyar duk abin da aka samu a nan yake. Wallahi ba ka zuwa lahira da komai akan abin da ka samu a wannan duniyar, babu. Kuma duk irin jin daɗin da ka samu a rayuwarka, wallahi wannan rayuwar ta duniya ba ta hana ka baƙin ciki, ba ta hana ka firgici, ba ta hana ka tashin hankali, ba ta hana ka rashin lafiya. Duk abin da ka samu, duk daɗin da zaka ji, duk kare da zaka samu, waɗannan halayen sai ka samu kanka a cikinsu. To ina kai ina kashe wani? Ina kai ina kashe wani akan wannan rayuwar ta banza wadda ba ta da tabbas? To sai ce la taqtulu yusufa, kada a kuskura a kashe Yusuf. Amma ga shawara, tunda kuna so dai ku ga ku ba ku san ganin sa kwata kwata, duk ba ma san ganin sa gaba ɗaya, wannan mun haɗa kan wannan, mana mun haɗu akan cewa Yusuf ya ƙwace mana babanmu, mun haɗa kan wannan. Ko mun haɗa kan cewa Yusuf ɗin nan in mun bar shi ubanmu dai ba zai kalle mu ba, duk muna da wannan abun. To amma inda muka bambanta shine a kashe shi, ni kuma ba na so a kashe shi. A kai shi wata ƙasa can a jefar da shi, ba na so a yi nisa da shi. A'a, ga wata shawara nan wadda za ta fi dacewa. Suka ce menene? Sai ce wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku je ku jefa shi a tsohuwar rijiya ga ta can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jefa shi a cikin tsohuwar rijiya. In aka jefa shi a wannan rijiyar, yaltaqituhu ba'd sayyara, wasu daga cikin matafiya in suka zo shan ruwa za su iya tsintarsa. In kuntum fa'ilin, amma in kuna ga wannan abin mai yiwuwa ne, to ku yi haka, shi ya fi sauƙi da aje a kashe shi. Ta yiwu rayuwa ta sa mu zo mu girma mu dinga tunani da dama ta ishe mu har mu duniya muna da dama. Kada a yi wannan, da mu jefar da shi wata ƙasa can inda ba inda zai samu kansa ba sai kowa ba, nan ma wani abu ya same shi, kila ba zai ƙara dawowa gida ba, za a ƙara ganinsa ba. Wannan ma bubata shi ma za mu iya yin nadama, amma mu jefa shi a rijiya. In aka yi sa'a a kan idan wasu mutane za su ɗauke shi. In suka ɗauke shi, kun ga shi kenan ya zama bawa kenan, mun san inda yana raye akan idan. Wannan ita shawarar dai gaba ɗaya ba wata shawara mai ƙwari a ciki, sai a hankali. To sai ce:
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Na'am, ya ce kalu, suka ce ya abana, wato sun yarda da wannan shawarar yanzu, suka ce ya abana, ya babanmu. Haka ne? Ok. Malaka la ta'manna ala Yusuf. Wannan asalin karatun shine malaka la ta'manuna ala Yusuf, sai aka haɗe nunun da nunun, sai ake ishimami a wurin. Idan masu karatu sun zo karanta Qur'ani anan, ana akwai abu da ake cewa al-ishmam. Al-ishmam ana yin sa amma ba a jin sa a kunne, sai dai a gan shi a ido. So idan ka zo karantawa nan, kamar yadda malam ya karanta, sai mutum ya ce qalu ya abana malaka la ta'manna ala, sai mutum ya dan turo bakinsa kamar zai ce la ta'manu na, to wannan nu din sai ta buya, sai mutum ya ce la ta'manna ala Yusufa wa inna, haka shi ta al-ishmam. To suka ce ya babanmu, wai me yasa ne ba za ka amince ba? Shine la ta'manuna. Me yasa ba za ka amince ba ala Yusuf, ka ba mu Yusuf, ka amince mana mu ya fito shi ma ya zo cikin mu, mu fita inda muke fita yawo, ko mu je kiwo, ko mu je abin da shi ma ya zo mana mu tafi. Me yasa ba za ka amince da wannan ba? Wa inna lahu nasihun, alhali kuma mu wallahi in muka tafi za mu yi masa nasiha, mu gwada masa yadda rayuwa take, mu ce masa ga abin da ake yi gurin kiwo, ga yadda ake kaza, ga yadda ba ake kaza, ka kauce ma kaza. Wato za mu zo masu masa nasiha sosai. Arsilu ma'ana gadan, gobe in Allah ya kai mu, ka ƙyale shi ya zo mu tafi da shi kiwo, yarta ya je dan yan wasanninsa, wato yarta'u ya to muna kiwon tare da shi, ya ɗan yan tsalle-tsallensa, wa yal'ab, ya yi ta wasanninsa. Wa inna lahu lahafizun, mu za mu kiyaye shi, ma'ana ba za mu bari wani abu ya taba shi ba. To kun ga wannan makida ce ko wannan kulli ne. Uban ya san ba sa ƙauna yaron nan, kamar yadda kowa ya sani, kana iya ganewa cewa ƴan uwan wani, ƴan uwan uba yana iya gane wannan ko uwa, waɗannan yaran ba sa son wani, wannan ana iya ganewa. Isa a can baya yace da su, yace da Yusuf, da duk da ƙaramin yaro ne, yace kada ka faɗa ma ƴan uwanka labarin wannan mafarkin naka, domin za su ma kaidi, za su ma kulle kulle, su maka hasada. Ashe idan wani abu na alkhairi ya tinkaro ka, ashe kada ka gaya mutane, domin wani zai iya ma hasada a cikin kansa. Shi da malamai suke cewa mutum ya ɓoye duk wani abu na alheri har sai ya bayyana tukunna, domin hasada tana iya shigowa ta ɓata abin. To shi sa a nan gurin kuma sai ce sun san ya gane, to shi kuma baya so ya nuna cewa ba hakan ba, sai yake neman ƙofar da zai iya hanawa, sai suka bashi Leakage da suka ce wa inna lahu lahafizun, mu za mu kare shi, za mu kiyaye shi.
أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب، وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
To sai ce inni la yahzununi an tadhhabu bihi, ni zai bakanta min rai, zai yi min ciwo a zuciyata, zai sa min damuwa da tashin hankali akan an tadhhabu bihi, ku tafi da shi kiwon nan. Wa akhafu, abin da yake min tsoro shine an ya'kulahu dhi'bu, kada wani kyarkeci ya zo ya cinye shi. Tunda ai sun ce za su kare, sai ce abin da yake min tsoro shine ban san ku tafi da shi garin yana wasa, kusan yaro da tsalle-tsalle, ya je yana tafiya wani guri ba za a gane ba, yana bayan dabbobi, kyarkeci ya zo zai ribaci wata dabba, sai ya ga yaro ƙarami ya ɗauke shi cinye. Shi ne ke bin takaici, shi ne ke ban tsoro kai. Wa antum anhu ghafilun, alhali ko ba kuma wato kuna ba ku ba lura ba, kuna gafalalu, ba ku lura ba, wani abin zai zo ya cinye shi, ko zaki ko kura ko makamancin wannan. Qalu, suka ce la in akalahu dhibu, ay ko wallahi in dai har kura ta cinye yaron nan, wa nahnu usbatun, alhali yadda muke zaratan nan masu ƙarfi, to ko in lallai inna idan la khasirun, wallahi lallai a lokacin kuma mun zama asararru, mu mun cika manyan asararru, duk girman namu kura yau ko mutum ɗaya ba ya buge kura ba, amma mu 10 a bari wai wai kura ta zo ta cinye yaro. Haba baba, da Allah wannan magana wace iri ce wannan? Da Allah ka ƙyale yaro kawai, ka ƙyale shi tafi da shi. Shikenan sai ya haƙura. To wannan ita ce kafar da ya samu akan ya hana su ɗin. Su kuma suka samu kafar da za su iya makalewa wannan zancen kurar ko kuma zancen kirkicin nan, da shi za su makale su dawo su yi ƙarya akan cewa wannan kirkicin da kai magana shine ko zai sami yaron nan ya shige. To don ku sani cewa wannan rayuwar duniya ta makirci ce. Rayuwar duniya akwai makirci. Mata suna makirci, maza suna makirci, yara suna makirci, kowa yana makirci. Amma akwai makircin da yake na alheri ne, wanda za a yi kulle-kulle don a kai ga wani gaci, al'umma su amfana. Wannan makircin mai kyau ne. Akwai wani makirci wanda ake kulle-kulle domin a cutar da wani, wani ya hau kan wani, ko wani ya rinja wani, ko wani ya ƙwace wani, ko wani ya yi kaza. To wannan makircin shi ko sharri ne. Wannan tana daga cikin darasar da nake so ku ringa ɗauka in muna tafiya akan wannan karatun. Makirci ba ka rabu da shi, domin rayuwar duniya aikin banza ce. Duniya kowa yana samunta, mutumin kirki da mutumin banza duk suna samunta. Amma dan ka zanto mutumin kirki, dan mutum ya zanto mutumin kirki, ba dalili ba ne akan cewa Allah ba zai jarrabe shi ba. Ba dalili ba ne. Zaman ka mutumin kirki baya hana Allah ya jarrabe ka. Shi yasa ko a can baya din da ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min tawil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq. Yana nufin cewa wato duk da annabi ne ya, wato Allah ya haska masa, ya ga alamar cewa Annabi Yusuf zai zama annabi duk da yana ƙaramin yaro, amma ga wannan matsalolin a dabaibaye da shi, a zagaye da shi, wayannan mutanen suna nan a tare a gurin ƙoƙarin kashe shi suke yi. To amma ya sani Allah zai raya Yusuf, Allah zai ba Annabi Yusuf wannan gurin, wani wannan annabtar. Shi yasa yake gaya wa yaron, ya ce ka nutsu, ka bi a hankali, kar ka ringa gaya faɗa musu abubuwa, ka ɓoye. Ma'ana Allah zai kai ka wani matsayi, amma fa akwai jarabawa a ciki, akwai jarabawa. So wannan rayuwar Allah baya kai mutum matsayi sai ya sa masa jarabawa tukuna. Don haka rayuwar take. Matuƙar za ga annabawa an kashe wasu, Annabi Zakariya yanka shi akai, Annabi Yahaya yanka shi akai, in Annabi Muhammad din an ji masa ciwo a yaƙin Uhud, an fasa masa kai, jini yana zuba, Yana kasa tashi, yana jini na ɗaukarsa, yana so ya hau wani guri ba zai iya hawa ba, akan su ɓoye shi a wani guri. Wani sahabi ya sunkuya ya hau, ya ce hau bayana, ya hau bayansa, wato jini yana ɗaukarsa. Annabi Muhammad ya je Ta'if, an rotse shi. Matukar annabin Allah zai san ya samu kansa irin wannan matsalolin, wata rana ya ci abinci, wata rana babu abinci a gidansa, a zauna kwana 3 ba dafa abinci ba. Ya gwada miki cewa wannan duniyar aikin banza ce. Rayuwar duniyar nan kowa da iya samunta, da mutumin kirki da mutumin banza. Da a ce duniya ta kai wata tsiya, to banza Allah ya ce da kafiri bai samu ruwan sha ba. Inda ce duniya ta kai nauyin fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafiri bai samu ruwan sha ba. Amma da yake abin banza ce, shi sa Allah yana barin kowa ma ya same ta. Shi sa amma wal aqibatu fa lil muttaqin, ƙarshe aljanna ba kowa ke sabanta ba, sai ma'aikaci, sai mai imani, sai wanda yake da aqida salima. Illa man atallaha bi qalbin salim. Allah Ubangiji ba mu rayuwa mai albarka, ya kuma yi da mu akan mu yi masa bauta da da'a, in zanto Allah ya ba mu aljanna ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.